Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, dangance da wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasarmu ta Nijar sun yi wani zama na sirri, amma zaman yanzu ba na sirri ba ne tunda ya kasance mu 'yan Nijar mun samu labarin shi, kuma mun san duk abin da za su yi, mun san duk abin da za su tattauna bai wuce ina ne alƙiblar siyasar su take so ta sa gaba ba. Biyo bayan irin maganganun da suka ji mahukunta da kuma al'ummar ƙasar Nijar suna yi. Wannan abu da waɗannan mutane suka yi, to alhamdulillahi masha Allahu, duk wani motsinsu, duk wani abu da za su yi, to muna jin shi kuma muna bibiyar su sau da ƙafa, domin mun san duk waɗanda za su kawo mamu hargitsi a cikin ƙasa, to waɗannan 'yan siyasa suna ɗaya daga cikin abin da za su ke so su kawo mamu hargitsi a cikin ƙasa. Shi yasa muke kira ga al'ummar Nijar, mazanmu da mata, manya da yara, da mu gane cewa waɗannan mutanen 'yan su ne suke yi ma akan mulki. Domin shekarun da 'yan siyasa suka yi suna jagoranta ƙasarmu ta Nijar, wannan lokutan ya kamata a ce idan har wannan demokradiyyar da suke magana ta gaskiya ce, to ya kamata a ce mun ga sauyi a ƙasarmu ta Nijar. Ashe kash, ba haka ba ne, suna gayi ga baki ne, suna hiɗi ga baki ne, abin ba haka yake ba. A nan kiran da muke yi ga shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, waɗanda suke da goyon bayan al'ummar Nijar na birni da na ƙauyuka, lungu da saƙo, a kowane fanni, muna kira ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, waɗannan 'yan siyasa da ku sa musu ido da duk wani motsi da za su yi, da duk wani abu da za su yi, duk abin da kuka gani wanda ya taka ma doka a cikin doka da aka tsaya ta wadda aka tsaye da ayyukan siyasa cikin ƙasa baki ɗaya, to a hukunta su, domin babu wanda ke bisa da doka, doka ce ke sama ga kowa. Kenan a hukunta su. Wannan nauyin ƙasa yana ga hannunku, kar ku yarda wasu 'yan siyasa su kawo mu wani abu wanda zai tada ma talakawan Nijar da hankali. Akwai wasu da suke wata magana na cewa su yi amfani da matasan Nijar domin su huto su yi wa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP tawaye, su bambanta ga abin da suke so ga manufarsu. Waɗannan mutanen da ake so a yi wannan amfanin da su, muna gaya musu kur kar su soma, kuma kar su fara, kuma kar su karɓa, domin ba zai haifa musu ɗa mai ido ba. A halin yanzu duk wanda yake so ya hito ya yi gaba daga da neman incin ƙasanmu ta Nijar, ma'ana ya kawo mu cikas, to mu fa a shirye ne muke, a shirye ne muke, wallahi muna kauda shi, muna ganin bayan shi. Idan har mutum zai kawo mu cikas a kan incin neman ƙasarmu ta Nijar da aka sa gaba, kowane ne shi, wallahi muna ganin bayan shi a kan ƙasarmu ta Nijar. Kenan muna kira ga waɗannan matasan su san ciwon kansu, su san cewa ba su da wata ƙasa sai Nijar, kuma kowane ne ke sa su yake so ya yi amfani da su, to ya kamata a ce su san cewa wannan mutumin maƙiyin Nijar ne, kuma maƙiyin su ne su matasa wanda ke tasowa manyan gobe wanda za a bar ma ƙasa ga hannu. Kenan duk wanda zai so ya yi amfani da matasanmu, to muna ƙara gaya ma matasa da su sani cewa wannan maƙiyanmu ne, kuma maƙiyin Nijar ne, kuma bai da buƙatar ya ga ƙasarmu ta Nijar ta ci gaba. Ƙungiyar CEDEAO sun huto suna ta wasu surutai, suna ta wasu maganganu a kan fitar waɗannan ƙasashe na Confederation kin AES.
Wannan fita ta Confederation kin AES daga CEDEAO lokaci ne muke jira, kuma insha Allahu in Allah ya so ya yarda mun fita kenan har abadan abada, ba za mu ƙara dawowa ba a cikin ƙungiyar CEDEAO.